Of Acquisition na tallafawa. Mai Akwala, talaka kake koya wa sana'o'i.
Skills of Acquisition na tallafawa. Mai Akwala, talaka kake koya wa sana'o'i. Skills of Acquisition na tallafawa. Mai Akwala, talaka kake koya wa sana'o'i.
Bari na kira sunan Allah da ya yi 'yan makarantu.
Mai Akwala na koyi sana'o'i.
Ko da yaushe na sanya biro yakan biyan bukatu.
Mai Akwala na koyi sana'o'i.
Na shirya rubuta waƙa ta akan karatu.
Mai Akwala na koyi sana'o'i.
Ni Ahmad Sisko kan jama'a zan yi wayarwa.
Skills of Acquisition na tallafawa. Mai Akwala, talaka kake koya wa sana'o'i.
Yau wanda nake wa waƙa ba ɓoyayye ba ne ba.
Mai Akwala na koyi sana'o'i.
Ɗan siyasa ne zancen da nake yi ba ba'a ba.
Mai Akwala na koyi
Taimakonsa ya karaɗe dubin jama'a ba fariya ba.
Mai Akwala na koyi
Mai Akwala, Allah ya saka.
Alhaji Kabiru, Alhaji Abubakar Kabiru Mai Akwala, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba abin da za mu ce sai godiya. Allah ya ƙara maka lafiya irin lafiya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Iyaye Allah ya raba ka da su lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka da alkhairi. Saboda sanadin ka ne muka taru a wannan waje da ƙara haskaka fiskar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka gan shi a nan ya cika fom ne da sunan Muhammadu Rasulullah, tunda masoya ne na manzon Allah. Ga shi ana kiran manzon Allah wasu suna bacci. Saboda haka mu ba abin da za mu ce maka, duk taron da za a yi, wannan taro na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A one private institution. Kamar inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama da ikon aiwatar da wannan program na skills acquisition under Mai Akwala Foundation Skills Acquisition. Wannan irin koyar da sana'o'i an koyar, this is the 15th edition. Edition na 15 kenan a cikin Jos ta Arewa. Mata aƙalla ba a ƙasara ba 13,000 ko 12 ko fiye da haka ma idan za mu yi calculating da wanda suka koya da waɗanda aka koyawa in series of years and times months. Akwai COVID-19. Abubakar Garba Mai Akwala, about 3,000 people wanda ya assisting a wannan lokacin, the global problem of coronavirus, he assist them. Education ba a bar shi a baya ba, kimanin students 170 last year to date wanda ya yi coaching ɗinsu under scholarly ko scholarship da aka ba su, including computer training projects. Abubakar Garba Mai Akwala, he make all effort wurin constructing projects, making burglaries, wato tsare wa'yansu lunguna saboda shigowar wa'yansu arrogance ko kuma irin miyagun yaranmu. Muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya sa su daina. Abubakar Garba Mai Akwala ya yi burglary wanda aka tare. One of the instance ko misali shine a nan a layin Ɗan Maraya da sauran gurare. Projects cycling the this thing, building or constructing transformer wanda suke open, which are very risky for animals, children, yara za su iya shiga su taɓa, is very dangerous ga rayuwarsu, za su iya mutuwa. One gangare ba mazaɓarsa ba ne ya yi, Dilimi an yi, Unguwar Rogo kimanin 12 irin wannan transformers da aka gewaye. Wannan su ne kaɗan daga contributions na Abubakar Garba Mai Akwala. Ba a bar shi a baya ba, sai maganar stability, installing stability, wato peace within people, domin manufarsa with clean mind al'ummarsa, kuma priority mata, don mata ita ce malamin ɗa ko yaro na farko. Shi yasa yake tunanin cewa mata, za ku ga cewa maza ba a wani training ɗinsu ko kuma wannan ajandan dai is on. Ina fata an gane. To alhamdulillah, wannan su ne kaɗan daga achievements Ko kuma irin ayyukan da Abubakar Garba Mai Akwala ya yi. Akwai waɗanda they are luxurious and wealthy, masu kuɗi, politicians. They are old by age, they are old in politics, but they could not do this. Shi kuma is a young merchant, ƙaramin ɗan kasuwa ne, inda yake trading nashi with that little da yake yi, shi ne yake fitarwa a su chemicals, ake koyar da wannan cosmetology, su catering, su bead, wanda just of recent insha Allah shi ma za a fara, ya riga an ɗauko ma malamin an link up, shi ma za a fara insha Allah koya dafa abinci da koya yadda ake haɗa jakankuna, shoes and bags insha Allah. So thank you very much.
Garba Mai Akwala da ya ɗauki wannan nauyin ku, ni na gaya muku akwai lokacin kuma da ni zan dawo zan nemo ku. Domin mu isar mu ma da abin farin cikin da ya dasa mana, mu ma mu rama masa. Dan yanzu ba mu da abin da za mu bashi. In kuɗi ne ba mu da shi, in wani abu ne ma ba mu da shi, sai dai mu yi daidai iya ƙoƙarinmu. To ina ba ku shawara. In ma ana cewa ba siyasa ba ce, siyasa ce. Kuma siyasa ba ƙarya ba ce. Na gaya muku akwai 'yan siyasun da nan gaba za su zo har kuɗi za su ba ku. Za su koya muku sana'ar ma su ba ku kuɗi. In fa sun ba ku shi kenan, sun riga sun gama da ku. Buƙatar su ta biya. Ku ne mata, ku ne a cikin wahala. Ko ba gaskiya ba? Duk wanda zai zo ya koya maka yadda ake neman kuɗi, to ya gama da kai. Ko bai baka kuɗin ba, ya koya maka hanyar da ake bi a koyi neman kuɗin, ya riga ya gama maka. Ya fi wanda zai zo ya ɗauki kuɗin ya baka, gaba kuma ya gasa ka, wahalar da zaka sha sai ta fi ta wannan kuɗin da aka baka. Yau idan kuka duba, 'ya'yanmu su ne ga su nan.
Sunana Murtala Aliyu Smart, tare da ni muna tare da Usama Jafar. Mun zo daga makarantar koyar da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta a turance. Mun zo domin mu appreciate wani abu da Honorable ya yi a cikin al'ummar mu ta garin Jos. Ba tare da bata lokaci ba, in the year 2020, Honorable sponsored about 30 students for scholarship to go to undergo diploma in our institute, which they graduated successfully and received their certificates. That is why at this junction, we come in order to appreciate him, what he has done. Because God says that who cannot appreciate his fellow human being cannot appreciate God too. That is why we are here to appreciate Honorable for the job well done he has done. We are here with my colleague, Usama Jafar, to present an award of merit to Honorable Abubakar Garba Mai Akwala in the job that he has done. In the year 2021, he also promised to sponsor 30 students to undergo scholarship in Excellence Computer Institute and Cyber Cafe, which some of them have already started their program first week of this month.
Allah ya saka faka honorable. Allah ya saka faka honorable. Ya Lare Baba, Unity FM 93.3, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. So ranka daɗe, za ka ɗan yi magana a madadin Hajiya Lare Baba a cikin saƙon 30.
A ba yadda za ka yi ka ba wa ɗan jarida saƙon 30 ya yi magana. In ka ban wuni gaba ɗaya ma sai dai in yi taƙaitawa kawai in baka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A kamar yadda kuka ji, sunana Suleiman Hassan. Ina koyan aikin jarida a tashar Unity FM, sannan kuma na wakilci General Manager ta wannan tasha taku mai albarka, wato tashar Unity Radio da TV da ke nan cikin garin Jos, Hajiya Larai Baba, domin in karɓan mata wannan lambar yabo da aka bata na girmamawa. Gaskiya tsakani da Allah, Hajiya Larai Baba ta cancanci a mata irin wannan karramawa, saboda irin ƙoƙari da take yi wajen tabbatar da cewa mata sun dogara da kansu, Sun kuma yi an kuma yi abin da ya dace a cikin al'umma. Sannan muna godiya ga shi Honorable Abubakar a Garba Mai Akwala a bisa irin ƙoƙari da yake yi, namijin ƙoƙari inda yake tsayuwa da mai daka wajen tabbatar da cewa wa al'umma kitse a wuta, domin duk al'ummar da ta watsar da mata, bata ɗauki nauyinsu sun zama mutane na gari ba, to tabbas wannan al'umma tana cikin matsala kuma ba za ta daina ganin matsaloli ba. Amma da irin su wato Honorable Abubakar Garba Mai Akwala, irin wannan ƙoƙari da yake yi na ɗaukar nauyin mata su zama masu dogaro da kansu, tabbas akwai haske a cikin wannan al'umma. Domin ko gwamnati yanzu kullum kira take yi da mutane su je su nemi sana'o'in hannu domin su riƙe kansu, su dogara da kansu. Hatta a makarantu yanzu, daga secondary school har university da sauran higher institutions, in ka je dole sai ka ɗau course wanda yake koyar da sana'ar hannu. Idan ka gama karatu ka fito ka ce ka jira sana'ar gwamnati, babu aiki. So saboda haka yana da matuƙar mahimmanci. Kuma ko a addinance mun san irin rawar da sana'a take takawa a wurin mata. Idan muka koma baya muka taɓo tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga cikin waɗanda suka taimaka addini ya kafa har ya zo wurin da muke yanzu, wato uwar gidan shi na Khadija, tana daga cikin mata a lokacinta masu sana'o'i, masu kasuwanci. Wannan kasuwanci da take ya taimaka wa manzon Allah wajen ƙarfafa shi ya gudanar da abin da ya dace na isar da wannan addini na Allah. Da fatan wannan abu da Honorable yake yi zai zama abu tsakani da Allah, Allah kuma ya ci gaba da ƙarfafa shi, ko da siyasa ko ba siyasa, Allah ya ƙarfafa ka, ka ci gaba da wannan aiki domin al'umma kake taɓawa, wanda kuma duk ya taimaki al'umma bayan Allah ya sa mu dace, Allah ya saka mu kowa da alheri.
Sai babana, sai babana, sai babana. Babana, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a fara. Allah ya cika muradi. Wato wayannan abubuwa, abin da nake so da 'yan uwana mata, mu yi ta addu'a. Allah ya ƙara mana ire-iren shi a cikin garin Jos da kewaye. Ana ji na? Domin wallahi taimakon da yake yi. Duk yawanci ragamar zaman gida ko uzurrukan gida maza sun bar wa mata. Amma idan Allah ya taimake mu, mata ya zamana muna da sana'o'inmu na yi ƙananu ƙananu, kun ga Allah ya rufa mana asiri. Ba za mu dogara da komai sai maza sun mana ba. Abin da Allah ya sa suka ɗauka suka ba mu, to kuma dama muna da wanda za mu ƙara darajar wayannan sana'o'i. Jawo hankalinmu da zan yi. Don Allah, don girman Allah, mata na san halinmu. Wasu suna da ɗaukar abu da mahimmanci, wasu ba sa ɗaukar abubuwa da mahimmanci. Wannan kwalin a riƙe shi da daraja, a riƙe shi da mahimmanci. Saboda me? Ita sana'a in dai ka riƙe ta da mahimmanci, komi ƙanƙantarta, in Allah ya sa maka albarka tana kai ka inda baka zaci za ka je ba. Ko ba haka ba? Kuma babana a ci gaba da mai addu'a, a ci gaba da mai addu'a, domin da mutum yau ka zo ya ɗauki kuɗi ya baka, ka cinye, ka dawo gobe ya ɗauki kuɗi ya baka, ka cinye. Ba mutum baya juran wannan ma, saboda ɗan adam yana gajiya, yau da gobe sai Allah. Amma duk mutumin da ya ɗauke ka ya koya maka hanyar da za ka iya dogaro da kanka, ka taimaki kanka, ka taimaki 'ya'yanka, ka taimaki wani ma. Muna da irin shi, muna da irin wannan mutumin. Sai babana, sai babana, sai babana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mai bukatun shi, Allah ya tsare mana ran shi da lafiyar shi da rayuwar shi, dukiyar shi Allah ya yi mata albarka. Wa za mu zaɓa ne? Wa za mu zaɓa ne?
Saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Masu mazaje a cikin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wayanda ba su da shi, zaurawa da 'yan mata, Allah ya ba su mazaje na gari. Yaranmu da suka kangare, suka fandare, maza da mata, Allah ya shirya mana. Wayanda muke kan daidai da su, Allah ya ƙara taimakon mu. Allah ya yi wa mata albarka. Allah ya yi wa mata albarka. Allah ya shirya mana 'ya'ya. Wayannan sana'o'i kuma da kuka koya, don Allah ina roƙon arziki mu mai da hankali a kai. Ƙaramin jari ya ishe ka ka riƙe kanka. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, wannan ƙungiya tamu Alhablul Matin za mu ba da ₦5,000 taimako ga yara ko mata da suka yi abun arziki a cikin wannan. Akwai da za mu bayar darajar babana Abubakar Kabiru mai akwala.
Mun gode, Allah ya sa.
Ma'a ba fariya ba.
Mai akwala na koyi
Mai akwala, Allah ya saka kai talaka kai tausaya.
Skills of acquisition.